Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwanci Na. Abbi, an dawo ana jiran Boka Shakili Gansi ya aikata aiki. Sai waya da suke yi. Cikin dare Boka ya cillo tsafinsa zuwa jikin Mufida. Sai aka yi dace Ayan ya sa mun yi wankan tsarki. Don shi ba a ko ƙara wani awa da najasa a jiki. Ko na sunna ne ya ce to ki daure muna nafila ko raka'a biyu ne duk dare mu daina bacci. Mufi ba musu na bi bayansa muka fara nafila. Lokacin boka yana ta jefo tsafinsa baya tafiya. Ya buga ya buga shiru. Bayan mun idar sai da suka yi dogon azkar. Lokacin boka yana ta faman jefo bala'insa amma shiru. Har ya haƙura ya ce sai gobe zai ƙara yi. Washegari da sassafe ya fara tsafin irin ko muna baccin safe kawai lokacin nan ma azkar muke yi na safiya. Da rana bai samu nasara ba lokacin karatun Ƙur'ani Minat take ƙara min. Yamma ya gama shiri tsaf lokacin kuma azkar na yamma nake yi zuwa magrib still daga magrib zuwa isha duk ba shi da sa'a. Kwana na biyu kuwa na fara period amma koyaushe ina da alwala. Ga addu'a a bakina har kicin ni ba waƙe-waƙe nake yi ba sai addu'a. Nan ma boka ba labari. Lokacin kuma mun kira saurayin Minat Shekari ya haɗa mu da babansa na bashi labarin komai. Nan malamin ya ba mu addu'o'i ta waya da yanda za mu yi su. Na fara ma yau kuma Ma'isha ta tuna min za mu je gidan ƙawarsu ana bikin yayarta. Haka na damu Ayan ya bar ni na je da ƙyar ya yarda ya ce amma sai dai Amir ya kai mu. Haka muka ci uban kwalliya. Ba na cikin sahun matan aure. A gaban Ayan sai na sa ƙaton gyale. Na sa ƙaton gyale amma muna shiga mota na cire gyalen na ajiye a bayan motar Amir. Gashina na saki jelarsa. Abin da mata ke yi yanzu kenan. Ba a gane wace matar aure. Ba a gane wace ce matar aure ni ma kawai sai na burge. Muka je dinner wurin 9 PM ana ta rawa da kaɗe-kaɗe. Har wurin 11 PM muna ciki ana cashewa. Na manta da wata addu'a ma. Ga shi na san mijina bai so a kalle masa ni, amma na zalunce shi bai sani ba. Na bari maza na ta kalle min sura tare da gashina, wanda na bari maza na kalle min sura tare da gashina, wanda na san nashi ne shi kaɗai Allah ya halatta masa. Tunanina na masa wayo ban san kaina na yi wa ba. Har shiga filin rawa nake muna gogawa da matan manya. Kowa ya ganni ya san matar hamshaƙi ce ni ko 'yar gidan wani ce. Yanda nake zubar da naira. Abin haushi, boka shi aikinsa yake yi dama aikinsa ne kullum. Ta nan yake samun kuɗinsa kamar yana ofis ne. Kuma ba sa saurarawa kullum aiki suke yi suna gwada sa'arsu. Ko za su samu wata dama ɗaya tak su samu nasara musamman yare da za ka ga sun fi musulmi Bahaushe amana ba sa karya alƙawari. Wuf ya turo min aljani ta tsafinsu yana zuwa ya ga na shagala. Ya samu dama nan ya yi wuf zai shige ni amma ba ta inda zai iya shiga jikina da wuri. Ai tuni ya ankare cewar gashina gashi nan a waje. Nan fa ya wuf ya bi ta gashin ya shiga jikina. Nan take na ji kaina ya fara ciwo sosai. Sai na yi tunanin ko gajiya ce kawai na ce su zo mu tafi. Haka muka dawo gida ina fama da ciwon kai mai tsananin gaske. Kamar kaina zai tarwatse. Na fara hawaye na samu Ayaan a ɗaki yana jira na. Yana gani na haka ya ce mene ne lafiya? Na ce kaina ke ciwo. Kin gani ko? Sai da na ce kar ki je kika ƙi yarda. Zo ki kwanta na baki magani. Kafaɗa na muke tare da cewa ba zan sha ruwan gidan nan ba. In dai ruwa ne na gidan nan ba zan sha ba. Ayan ya zata tsokanarsa nake yi, ya yi dariya ya ce kwanta. Na ce na rantse da Allah mai rahama in na kwanta a gidan nan. In na kwanta a gidan nan yau Allah ya tsine min albarka. Buɗe baki ya ga fa da gaske ne, dan ba alamar wasa a tare da ni ya ce to ina za ki kwana? Na ce wani gidan amma ba wannan ba. Kaina na dafe na ce wallahi ni a fitar da ni daga gidan nan. Idan na zauna a gidan nan shegiya nake. Wallahi in dai na ƙara kwana a gidan nan Allah ya tsine min albarka. Wannan tsinannen gidan duka ma tsinannu ne ku.
'Yan gidan? Ayan ba a kanta ya fara ganin hakan ba, tunda mominsa ta yi da suka mata asiri haka matarsa Nafisa ta yi ita ma da Ruki. Amma ai mun yi alƙawari da ke ba za ki bar gidan nan ba. Alƙawari? Amma ka cuce ni, Allah ya isa. Me zan ci da wannan gidan? Nan na sauka ƙasa da gudu na fara haɗo kayana. Ko ina na ce Minat ku tashi mu tafi. Sista lafiya? Zan ci ubanku don uwarku don ubanku ku tashi mu tafi. Wallahi idan ba za ku taho ba ku zauna. Ba yanda su Minat ba su yi da ni ba amma zagi kawai suke sha iri-iri. Haka Maisha ta ce mu bi ta Minat kar a samu matsala ta faɗa hannun ba da kirki ba. Haka suka kwashi akwati har uku. Ayan tuni ya fito ya nemi Amir ya kora masa bayani. Nan Amir ya ce shawara ka ba wa Minat key ɗin wani gidan naka can daban sai na kai su can su zauna. Haka Ayan ya gigice ya miƙa masa ya ce ku je ɗayar sabuwar GRA ɗin ka gane gidan da na siya last week please. Ko me Mufi na take so a bata kar ka dawo gidan nan ku zauna ka kula da su kafin na zo. Amir yanda ya ga Ayan ya fita daga hayyacinsa gaba ɗaya abin ya ba shi tausayi. Kamar ya masa kuka, ya ma rasa me zai yi, gaba ɗaya baya hayyacinsa za a raba shi da Mufi ɗin shi. Wayyo! Yana ganin yadda Mufi ta gigice sai gumi take haɗawa, ta fita da gudu har jikin mota. Hakan ma da ƙyar Amir ya lallaɓa ta ta hau motar tasa, cewa ta in dai motar ta gidan ce ba za ta hau ba. Ayan ya kira Minat da suke kuka ganin abin da Mufi ke yi ya zarta hankali. Kwantar musu da hankali ya tare da cewa kar ku ƙara kuka kun ji ko? Kai kawai Minat ta ɗaga masa. Kuɗi ya miƙa mata masu yawa ya ce, riƙe zan zo ku yi amfani da shi. Minat ta karɓa ta faɗa mota suka tafi. Abi yana saman bene yana dariyar mugunta don sun yi waya da boka. Ayan, inna lillahi yake maimaitawa kawai sai hawaye shar ya kwararo masa. Da ƙyar ya lallaɓa kansa ya miƙe ya fito a fusace. Fu sashin Abi ya fara yi. Yana shiga ya shaƙi wuyan Abi ya buga shi da bango. Nan take idon Abi ya firfito. Ya shaƙe shi iya shaƙa sai kakari yake yi. Su Hanifa suka fara ihu nan fa su Hajja da kowa ya hallara. Ana ƙoƙarin cire Ayan amma an kasa. Abi na neman sheƙawa lahira. Hajja ta fashe da kururuwa za a kashe mata ɗa ta fara dukan Ayan. Ayan ya make Hajja ta faɗi ƙasa daɓar. Ya ce wallahi a kan a taɓa Mufi gara kowa ya mutu a gidan nan. Gara kowa ya mutu a gidan nan. Ba na ubanku ba ne ku bar min gida. Nan ya sa Abi ya shiga ɗaki yana watso musu kaya tun daga sama zuwa ƙasa. Komai nasu jefowa yake nan take ya ce duk na ƙwace aikinku kar na ƙara ganin kowa cikinku a kamfanina. Kuma duk dukiyar ba ta Daddy ba ce bare ku ce don ballantana ku ce ɗan uwanku. Idan ba ku sani ba ku tambaya ku ji kuɗina ne dukiyata ce gaba ɗaya. Nan fa suka ruɗe har da Hajja sun san tasu kuma ta ƙare. Ya ce wallahi ko mota ɗaya ba za ku fita da ita ba. Nan take ya ce na ba ku 15 minutes ku bar gidan nan. Nan ya kira sojoji har mota biyar suka zo da igwa ta feshin ruwan zafi tafasasshe. Ba shiri suka tattara kayan da za su iya ɗauka na sawa suka fara fita. Manya da yara ɗaya bayan ɗaya maza da mata suna ka yi haƙuri mun tuba za mu karya asirin. Ayan ya san ƙarya suke yi kawai ya sa sojoji suka raka su kaf suka bar gidan. Abi ne bai fita ba wai zai ga Daddy. Haka Hajja ma ta ce dole za mu yi magana da ɗana ehe. Nan ma Ayan ya san so take Daddy ya tursasa shi dole ya bar su kawai ya ce ba inda za su je. Sojoji suka tasa ƙeyarsu sai da suka hau taxi har guda huɗu. Sannan Ayan ya sallami sojojin ya koma fat ɗin Daddy. Tun da Daddy ya gan shi gabansa ya faɗi ya san ba lafiya ba. Gefen bed ɗin ya dire gwiwoyinsa tare da ɗaura kansa saman bed ɗin da Daddy ke kwance. Ya fashe da wani kuka mai tsuma zuciya. Daddy ma tun da ya ga Ayan yau yana kuka haka to matsala ta afku babba ma kuwa. A hankali ya ce me ya faru ne my son? Nan Ayan ya sanarwa Daddy komai. Daddy murna ya fara yi Ayan yanzu yana son matarsa. Amma bai ji daɗin abin da ya samu Mufi ba. Amma ya san Allah na nan kuma da saninsa. Daddy ne ya kalle shi. Be a man Ayan kamar mace ba abin da zai faru insha Allah. Muna addu'a kar ka damu. Nan Daddy ya shiga lallashinsa sosai yana kwantar masa da hankali. Har ya haƙura ya ce Daddy bari a rufe gidan nan kawai mu koma wancan. Sai lokacin Daddy ya san Ayan ya kori duka danginsa har Hajja mahaifiyarsa. Faɗa ba irin wanda bai wa Ayan ba. Ko ba komai ai uwa uwa ce. Sai na bi ta zan shiga aljanna.
Ayan ya ce ai zan dawo da su amma ka ƙyale su Daddy su ɗanɗana wahalar. Shi dai Daddy masifa ya dinga yi amma Ayan ya yi mursisi da shi haka ya samo masu kula da Daddy suka ɗauke shi har mota. Suka koma sabon rantsatsen gidan Ayan wanda su Minat ke ciki yanzu. Ni kuwa sai da muka fito daga gidan hankalina ya dawo jikina. Sannan na samu nutsuwa ko ciwon kai bana ji sai ma hira da ta ɓarke a tsakaninmu da su Amir. Gaskiya gidan ya haɗu, faɗar kyansa da haɗuwarsa ɓata lokaci ne. Nan Amir ya zaɓi bedroom haka su Minat ma ni ma sai da na zaɓi nawa. Sai yanzu nake tunanin ina mijina Ayan, ina ya shiga? Amir, ban ga Ayan ba lafiya? Amir ya ce yana nan yanzu zai dawo unguwa ya je. Na ce okay to amma bai faɗa min ba. Amir ya ce ya shige room. Amir ne ya shige room ya kira Ayan yana sanar masa me na ce. Murna Ayan ya fara yi ya ce ga mu nan za mu ƙaraso. Ayan suna ƙarasowa ya sa suka kai Daddy can part ɗinsa daban tare da abincinsu gaba ɗaya. Sannan ya wuce direct part ɗin da muke. Gidan baya buƙatar gyara ko'ina fes yake saboda ma'aikata ne ke yi kullum. Wanka ne da ruwa mai zafi daga ni sai towel na gama shafa turarurruka na masu azabar ƙamshi. Ina taje gashina cike da tunanin ina mijina ya ɓoye. Ina haka sai ji na an rungume ni ta baya. Wani shock na ji da ban taɓa jin irinsa ba a duniya. Da sauri na juyo tare da rungume Ayan a jikina. Ina ƙare masa kallo yadda duk ya wani hargitse. Me ya faru muka dawo nan gidan my man? Kallo na ya ce ke ce kika ce ba kya son wancan sai na canza mana nan. Na cika da mamaki sosai hawaye ya zubo min shar. A hankali ya girgiza min kai tare da kawo fuskarsa saitin tawa sannan ya fara lashe min hawayen da suka ƙi tsayawa. Saki na ya shiga toilet da sauri ni kuwa ina nan tsaye inda ya bar ni. Ina hawaye har ya yi wanka da komai ya fito da towel yana goge jikinsa. Sai da ya gama feshe-feshen turarukansa tare da shafa lotion. Sannan ya sa boxer still ina tsaye ina ajiyar zuciya. Har gabana ya ƙaraso sannan ya tsaya kamar zai shiga jikina a hankali. Cike da nutsuwa ya haɗe hancinmu waje ɗaya yana gogawa a hankali. Ya ciji kunnena kaɗan. Na yi ‘yar ƙara tare da murmushi kaɗan yadda nake jin sha'awar yau ta wuce hankali. Ban taɓa jin irin ta ba, ban san dalili ba. Shi ma a wajen Ayan hakan take amma ya san ba lafiyayye ba ne. Bakinmu ya haɗe waje ɗaya, kalar numfashin da muke fitarwa ya zarta a hankali. A hankali ya zare min towel ɗin tare da jefar da shi gefe ba tare da na sani ba saboda daɗi. Saman bed ya ɗaura ni shi ma ya kwanta yana min abubuwa masu rikita tunani. Yau a romancing ɗinmu ya fi na kullum da muke yi. Mun kasance cikin nishaɗi da jin daɗi. Yanda Ayan ke surutai ka rantse babbar harka ake. Cikin kalamansa ya ce, "My wife, please love me, say you love me. Do you love me?" Saboda na tsokane shi na ce a'a ni dai. Cak ya tsaya da abin da yake yi. Baby na, nan da nan na ga ya birkice min. Cike da shagwaɓa kamar zan narke na ce ai ba ka so na tunda ko yabo na ba na ji kana yi. Kuma ma ai ni ba ka lallaɓa ni kana ji da ni kamar ƙwai. Duk ba wannan ne zai hana ki so na ba sweetheart. Tunda ba kya so na ba zan miki dole ba. Yana gama faɗar haka ya miƙe zai bar saman bed ɗin na riƙo hannunsa. Ya dawo saman bed tare da cewa lafiya ba na so na takura miki ne. A hankali na ƙara bakina a saitin kunnen shi tare da cewa I love you my man. Na yi shiru tare da rufe fuska da tafukan hannuna. Cike da farin ciki kamar an masa bishara da gidan aljanna ya ce are you serious baby? Yeah my man. Harshe na kawai na ji ya cafko. Yana aika min da saƙonni masu zafi. Ni ma na shiga maida mashi da martani. Haushi nake ji na yi asarar kuɗina na gyaran jiki. Na san ba zai iya yin komai ba. Na ce Allah ya baka lafiya my man. Ban yi tunanin ya ji ba ashe ya ji a kunnensa. Nan take ya shiga neman hanyarsa. Ni kuwa na saki jiki ba zai iya ba tunda ba shi da lafiya. Sai dai na ga yau yanayinsa daban yake da kowanne. A hankali ya ce kin shirya Mufina? Murmushi ne da ƙyar na san ba zai yi ba na ce why not I'm ready. Wani raɗaɗi na ji mara misaltuwa.
Kamar an zuba min attaruhu, cike da rauni na ce wayyo Allah zafi. Amma Ayan baya gane me nake yi, gaba ɗaya aiki yake yi bilhaƙi. Sambatu da kukan daɗi kawai yake min iri-iri wanda ni saboda zafi ban kula shi ba. Amma kuma ban yi kuka ba. Har na ga an kwashe lokaci mai tsawo yana aikinsa bai gaji ba. Kamar raina zai fita haka nake ji sai da ya daɗe saboda gwarzantaka. Kuma shi ma ya sha wahala yau ne na farkonsa. Sai da ya kammala sannan ya zare jikinsa. Haka har abada. Wai a kasance a haka har abada kawai ya kwanta a kaina da zafi da wahala. Ga shi a jikina ya kwanta. Sai da ya huta sosai sannan ya zare jikinsa ya koma saman bed ya kwanta. Sai kuma na ga ya ƙara dawowa ya maƙale a jikina. Ayan ya fi masa can jiki. Sai murna yake yi ya rasa inda zai sa kansa. Ya ce ashe alheri ne da muka bar gidan can. Sannu baby na, Allah miki albarka, na wahalar da ke. Ga shi ban san za mu yi ba ko sallah ba mu yi nafila ba ta sunna. Amma tun da na yi addu'a ai ba komai. Ya ƙarasa yana kallona saboda ya kunna haske na ce shi kenan dai. Ai za mu yi later amma kin bani mamaki Mufi na. Ba ki yi kuka ba. Sannan duk kin jure wahalar da ƙarfina. A hankali na ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu yanzu. Ban yi asarar kuɗina ba. Ai dama ni asarar kuɗin ce ba na so a yi kuma ga shi ka ji daɗi alhamdulillah. Allah ya sa ka warke gaba ɗaya. Kallo na yi saboda raunin da ya ji min ga shi farkonmu ne ya ce bari mu yi wanka na ce to. Amma ka ji daɗi? Babban yatsanta ya ɗaga min tare da cewa babu wacce za a samu kamar ki. Baby ni a wajena ba zan ma samu ba. Ai kin ga yadda na zauce ke dai bari ba a magana. Ni kaɗai na san kyautar da zan miki. Duk zafin da nake ji sai da na ce kuɗi ya ce ai har da abin da ya fi kuɗi. Na washe baki na ce kayan daɗi ne ya ce ai har da su kullum daga yau za ki samu. Ban gane ba na ce tam Allah ya kai mu zan ji daɗi na. Wani kallo yake bi na da shi na musamman wanda sai kin cika mace namiji zai miki irinsa. Na daure na ce ya dai? Ya ce cakwai maza ƙwai. Sarkin daɗi Allah ya taimaki Mufi. Allah ya taya miki, Allah ya riƙa miki. Kuma Allah ya ja zamaninki Mufidan amma yanzu ta Ayan ce. Ban san sanda na fara sheƙa dariya ba yanda yake ta min kirari har da ɗaga hannu kamar yana gaban sarki. Kamar ba Ayan ba, ban taɓa sanin haka yake ba sai yau. A raina sai daɗi nake ji yanda na ga Ayan ya wani ruɗe ya gigice sai tarairaya ta yake kamar zai cinye ni. A raina na ce dole na ci gaba da ba shi haɗin kai yana nuna min su haka. Ɗauka ta yi da ƙyar na bari ya gasa ni sosai sai shagwaɓa nake masa. Har ya yi min wankan sabulu ne na tsarki shi ma ya ɗauko ni muka fito. Take away ɗin da ya shigo ɗazu da su ya buɗe mana kaji gasassu. Sun sha haɗi ga kayan sha iri-iri. Ya haɗa min ruwan tea mai kauri. Bayan mun shirya jikinmu sallar nafila muka yi tare da addu'a. Tunda ɗazun ba mu yi ba sannan na ce yunwa. Zaman ma da nake yi sai da dabara da kansa ya yi feeding ɗina. Na ci na ƙoshi shi ma haka. Brush muka yi sannan muka kwanta nan ma ya so ya yi ƙari da ƙyar na lallaɓa shi sai gobe da sassafe. Bacci ya kwashe ni shi kuwa farin ciki da murna da ƙyar ya sami yin baccin. Yana tunanin me zai min a duniya ya faranta min. Abin da ya jawo Ayan ya warke shi ne asirin da su Abi suka masa a wancan gidan suka yi. Sun haƙa rami suka binne. Shi ya sa malamin nasu ya ce ba zai masa tasiri ba. Shi ya sa malamin nasu ya ce ba zai masa tasiri ba sai in yana wancan gidan. Amma idan baya wancan gidan sha'awa ta motsa masa mai ƙarfi to zai iya saduwa da matar shi. Shi ya sa suka zuga Hajja kan Ayan ya dawo su zauna tare. Duk kuma matan nasa dama bai gwada saduwa da su ba sai niyyar ya fara kuma aka samu akasi. Yanzu sun manta da hakan burinsu su raba ni da gidan tare da ƙannena sai ga shi ta wani ɓangaren ashe alkhairi ne. Hajja ba su tsaya ko'ina ba sai gidan Abi da ke Na'ibawa, can cikin Yarabawa da ke zaune a unguwar. Gidan kuma ƙarami ne rashin dabara ya sa suka kasa yi ma kansu planning su mallaki gidaje, motoci da sauransu gaba ɗaya sai suka dogara da arzikin Daddy. Suna ganin babu abin da zai sa a raba su da wannan katafaren gidan. Abi ne kaɗai ya yi ƙarfin halin siyan ƙaramin gida a Na'ibawa. Gidan kuma ba wani babba ba ne ba, kuma ba wani mai kyau ba ne can. Ga shi duk Ayan ya ƙwace motocinsa sai gold ɗin matansu kawai da suka mallaka. Ga shi ba su da aikin yi. Khalid da Mujahid suka ja tsaki tare da cewa Amir ya yi wa kansa gata ga shi yana can cikin daula.
Abi da 'yan uwansa sai bige-bigen waya suke yi. Haka Hanifa da su Sajida sai hararar Hajja suke kan wai dole ta tursasa Dadi ya dawo da su. Hajja ta ce gobe za mu koma insha Allahu. Za mu je mu same shi, dole zai bar mu. Hajja ba ta san ba sa gidan ba. Sun bar shi kuma ba su san sabon gidan da suka koma ba. Ga shi duk wayoyin shi ba sa shiga. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.